Magana ta gaskiya, tsakani da Allah, ba mu ma san cewa wai minista na iya wasu abubuwa ba sai zamanin Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Muka tabbatar da eh, wai ashe minista na iya yin wasu abubuwa. In ki duba misali, sai ki ga hanyoyi ga sunan ana ginawa, sai a ce minista yi. Wai ɓoyayyen abu ba ne, bayyanannen abu ne cewa a jihar Kebbi ba mu taɓa wani minista ba wanda ya taimaki mutane ba, wanda an ka amfana da shi ba, irin mai girma Sanata Abubakar Atiku Bagudu Matawallen Gwandu. SA Bashar Aliyu Buhari. Yanzu ki duba gani abin da Bashar SA kawa al'ummar jihar Kebbi, irrespective of area. Insha Allahu, ko wasu wakilai da mun ka tura Abuja ba su yi mana irin wannan aikin ba.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zake.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirin namu na Kukan Kurciya, wanda masu iya magana kan cewa jawabi ne. Kar dai ku manta, shirin Kukan Kurciya shirin da ke zuwa muku a wannan tasha ta IMS Online TV, wato Information Management Services. Haka zalika, shirin Kukan Kurciya shiri ne da ke tattauna muhimman batutuwa wanda suka shafi hukumomin gwamnati tun daga matakin ƙananan hukumomi, matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau shirin Kukan Kurciya ya yi nasarar gayyato muku Malam Idris Bello Baffa. Malam Idris, muna maka barka da zuwa.
Masha Allah.
Kafin mu tsunduma cikin shirin dumu-dumu, masu kallon mu da sauraro za su so su san wane ne Malam Idris Bello Baffa.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A da farko dai, kamar da kika yi bayani, sunana Idris Bello Alkali, amma a kafafen sadarwa an fi sani na da Idris Bello Baffa, kuma ni haifaffen ɗan birnin Kebbi ne, wanda na yi karatu a makarantar Islamiyya, na sauke Alƙur'ani, na yi karatu a primary school zuwa secondary school, har na je polytechnic, har na je na yi bautar ƙasa. Kuma dai yanzu insha Allahu major karatu na shine na yi PGDE a matakin education insha Allah. Wannan shine a taƙaicen bayani.
La'akari da maudu'in shirin mai taken shugabanci na gari, shin mene ne shugabanci na gari?
So abin da ake nufi da shugabanci na gari shine ma'ana shugaba wanda ya san abin da yake yi idan kuka tura shi a matsayin a wakilci. Misali, akwai qualities da ake kira shugabanci, wadda duk shugaba ya rasa su, to ba za a kiran wannan shugabanci shugabanci na gari ba. Ya kasance shugaba dai mai ilimi, ya kasance kuma shi wannan shugaban naku ya kasance mutum ne mai haƙuri, zai kasancewa kuma shugaba ne wanda yake sauraren kowane ɓangarori ba tare da la'akari da wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne. So idan kuka dace da irin wannan shugaba, so wannan shugabanci ɗin kowa ke shi za a iya kiran shi shugabanci na gari insha Allah.
Shekaru 34 kenan yanzu da ƙirƙirar jihar Kebbi. Shin ko wane romon demokuraɗiyya mutanen jihar Kebbi suka samu tun daga matakin ƙananan hukumomi da matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya?
Alhamdulillahi, romon dimokuraɗiyya an same shi sosai. Kamar da kika yi bayani, kowane shugaba da ya zo ya taka irin tashi rawa kuma an gani. Kama da gwamnonin sojoji da muka yi har bisa wannan gwamna namu, wato Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, kowa ya taka rawar gani. Idan kika kalli ɓangarori daban-daban, kila in fara miki da infrastructure misali. Ai ƙirƙiro jihar Kebbi zuwa yau, kowa ya san ba haka jihar Kebbi take ba. Lokacin da Birnin Kebbi na local government, har ya kasance ta samu jiha. So idan kika duba yau, Birnin Kebbi ta ci gaba. Idan ka shigo Birnin Kebbi irin yau misali, da shi muka samu wannan haziƙin gwamna, wasu da dama ma suna mamaki yaya aka yi Birnin Kebbi ta samu ci gaba irin wannan ƙanƙanin lokaci. So ki ga ta ɓangaren infrastructure an samu romon dimokuraɗiyya sosai. Idan kika duba ɓangaren ilimi, ko da muka zo jihar Kebbi, kila misali Tertiary institution nawa ke garin? Amma yau fa ga sunan an kirkiro irin su School of Nursing, ga su Polytechnic nan Ɗakin Gari, ga University Aliyu da sauransu. So kiga ta ɓangaren ilimi kenan, ta ɓangaren cigaban rayuwa ma haka. Kiga muna da jigajigai sosai waɗanda sun kawo muna ci gaba ƙwarai da gaske ta ɓangaren ta fannoni kamar da na ambata miki, wanda yake gaskiya an samu romon demokaradiyya ƙwarai ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta firar muke kawo muku kai tsaye a wannan tasha ta Mims Online TV, inda muka tattauna akan shugabanci na gari. Za mu je hutun rabin lokaci, mu nisa mu sha ruwa, a dakace mu.
Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Yanzu kuma firar za ta soma. An yi ministoci da dama a jihar Kebbi. Shin wane minista kake ganin ya mai da hankali akan taimaka ma talakawa?
Masha Allah. Wato kamar da kika yi bayani kuma kamar da nace ɗazu, haka ne. Kowa duk wanda muka yi ya zo ya taka tashi irin rawa an gani. Amma magana ta gaskiya, tsakani da Allah, ba mu ma san cewa wai minista na iya wasu abubuwa ba sai zamanin Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Muka tabbatar da eh, wai ashe minista na iya yin wasu abubuwa. Me in ki duba misali, sai ki ga hanyoyi ga sunan ana ginawa, sai a ce minista yi. Hanyoyi ga sunan wanda yake samo muna Yanzu haka daga Abuja, yana amfani da kujerar shi ta minista.
Yanzu haka.
Bai bari an bar mu a baya ba a jihar Kebbi. Duk abin da ya kamata a samu matsayin shi na minista, tare da taimakon gwamnan mu, sai su haɗa kai, dama akwai synergy tsakanin su. Sai su haɗa kai su kawo muna waɗannan abubuwa a nan jihar Kebbi. Mun ke kamar yanzu idan na bada misali, titin da ake mana daga Illela ya shigo da Sokoto kenan ko, ya shigo nan Kebbi har zuwa Badagry. Ke ga wannan, in ki duba a North West ma tarihin, kusan in ce miki yankin mu nan North West, kusan in ce ba mu taɓa samun wannan aiki irin shi ba. Sanadi Atiku Bagudu ne, mai girma minista ya samu mana wannan aiki. Yanzu kamar can wuraren mu da muke can, kamar unguwar Badariya misali, akwai hanyoyi na nan ana taimuna, sai ki ji an ce minista ke yin su. So ki ga ba wai ɓoyayyen abu ba ne, bayyanannen abu ne cewa a jihar Kebbi ba mu taɓa wani minista ba wanda ya taimaki mutane ba, wanda an ka amfana da shi ba, irin mai girma Sanata Abubakar Atiku Bagudu Matawallen Gwandu. Abinda kowa sani ne, kamar da nake faɗa muke, ba ɓoyayyen abu ba ne. Ta ɓangaren shi akwai waɗanda ya taimaka. Su kansu waɗanda ya taimaka, su nan suna taimakon mutane. Su nan suna taimakon mutane bila adadin. Yanzu kamar misali SA Bashar Aliyu Buhari. Yanzu ki duba ki gani abinda Bashar SA kawa al'ummar jihar Kebbi, irrespective of area. Insha Allahu ko wasu wakilai da mun ka tura Abuja ba su yi mana irin wannan aikin. Ko wasu wakilai da muka tura Abuja, akalla ba a kasara ba. Akalla ba, shekaran jiya ina magana da wani abokina da yake tare da shi can Abuja. Yake ce min shi bai ma san Bashar na wahala ba irin haka. Yace ni ce mai miyal. Yace mai akalla Bashar duk sahiya yana ganin text message da ya kai 500 zuwa 600 kullum, kuma duk na taimakon al'umma ne. Kuma yana yi.
Shin ko ka gamsu da jagorancin gwamnatin mai ci yanzu ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu?
100% ko. 100% na gamsu da ita. Saboda idan ban manta ba, a wasu lokuta da suka gabata mun na je wani taron presidential lodge inda kowa tashi na bada korafi. Zamanin tsohon gwamnati kenan. Cewa ya kamata a inganta birnin jiha. Mutane da dama waɗanda ba 'yan birnin, ba 'yan Gwandu Emirate ba, suke sun taɓa da wannan ƙorafin cewa da Allah suna kira ga gwamnati ta inganta birnin jiha. So ni a ƙashin kaina, ta wanga ɓangare ɗai, ta wanga ɓangare ɗai za mu ce alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Idan kika kalli yadda an kame da birnin Kebbi a yau, abin ban sha'awa ne, mun shiga sahun tsaranmu na sauran jihohi. Ki duba ki gani, ƙasa ga shekara 2 jiya da aka mai da birnin Kebbi.
Sannan shi kan shi mai girma gwamna, His Excellency Gwamna Kauran Gwandu, mutum ne wanda an san shi da jajircewa tun kafin ya zama gwamna. An san shi da taimakon mutane tun kafin ya zama gwamna. Bai ko son shiga wanda ke nema bai taimake shi ba. Bai ko so. So ballantana ma yanzu da abin mutane suke ganin yana hannun shi. Mutane da dama. Na taɓa hira da wani, ce mai ga irin yadda an ka shiga situation na an ɗan shiga matsanancin rayuwa, inda ba irin mai girma gwamna Kauran Gwandu ne ke gwamnan jihar Kebbi ba, da Kebbi kila ba ta ko kalma. Za ka yi so gari kamar an yaƙi, amma ki duba ki gani, ta kowane fanni an taɓa. Duk da ba a rasa ƙorafe-ƙorafe, an sani. Sannan hannu guda na an ce ba ya ɗauka jinga, amma shi nashi ya ɗauka gwargwado.
Kamar yaya?
Yauwa, in ki kalli asibitoci, ana ta rubuce-rubuce ga social media, duk ƙarya ce. Asibitoci gwargwado. Gwargwado babu asibiti da za ki isko ba a gyara ba gwargwado kuma an sa mata kayan aiki.
To ai sau da yawa mutanen da ke rubuce-rubuce a kafafen sadarwa irin social media da sauransu suna magana ne akan gwamna ya zo aiki, abubuwan da ya iske ne yake yi, ba wai ya kafa abubuwa ne.
Dama ita gwamnati, ai gwamnati continuity ce. Ai dama duk haka ka'ida, duk gwamna ya zo, tunda kuɗin ga ai na gwamnati ne. So idan ka zo ka isko aiki an fara ba karkare ba, da kuɗin da ake basuwa, still da su zaka amfani ka karkare. Ai yau in ki dubi secretariat kawai, kamar da na faɗi, bayan na faɗi na Birnin Kebbi, ki dubi secretariat. Wajen da ake duk an haɗe ma'aikata wuri guda, secretariat, an inganta secretariat. Wadda gaskiya ba ɗan ƙaramin ƙoƙari gwamna ya yi ba. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya taimaka wa mutane ƙwarai da gaske, ya tallafa, ya yadda mutane ƙangi na talauci sosai. An tallafa, an ba da tallafi. Yau ki dubi manoma ma ki gani. Kacokan manoma yau gwamnati, mai girma gwamna His Excellency Nasir Idris Kauran Gwandu, ba a taɓa gwamnati ta ba da takin zamani kyauta ba, ko kuma ka ba su a kyauta ba irin gwamnati. Gwamnati shi kawai ce ke ba da taki kyauta. Duk wasu ƙorafe-ƙorafe da kika ji ana waɗi, waɗannan duk adawa ce. Adawa ce kawai wanda mutum bai iya kuni 100%. Sannan mutum in bai son ka, ko cikin ruwa kake, zai ce wani ka ba min guda akan rashin su. Amma magana gaskiya, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu in dai shekara 4 haka ko shekara 8 haka, to Kebbi ina faɗa miki ko Abuja, insha Allah.
To masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan fira inda muka tattauna akan shugabanci na gari tare da Malam Idris Bello Baffa. A madadin hukumar gudanarwa ta IMS Online TV, ni Aisha da na jagoranci shirin na gabatar nake cewa mu zama lafiya.
Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.